Akwai ma'aikata waɗanda suke temporary, 'yan casual, wanda na samu labari ba sa samun kuɗaɗensu. Wannan ba shi da nasaba da irin ƙoƙari da yake yi. Labarin da muke samu shine gwamnatin baya ita ce ba ta biya irin waɗannan rukunin mutane ba, amma waɗanda aka ɗauka wannan gwamnati an biya su haƙƙinsu. Amma duk da haka, saboda waɗannan bayin Allah da suka yi aikin, mun tabbatar mutane ne na gari, kuma ko ba komi an dai ɗauke su aiki, sun yi aikin. Saboda haka ina kira ga ma'aikatar tsaftace muhalli da kuma hukumar REMASAB da a kawo mana comprehensive, wato list na waɗannan bayin Allah, domin mu biya su haƙƙinsu. In mun yi haka, don na ga an turo min hoton wata dattijuwa tana kuka, tana cewa a gaya gwamna ya taimaka a biya su. A gaya wannan dattijuwa da dukkan wanda suka yi aiki a waccan gwamnati ba a biya su ba, cewa wannan gwamnati ta mun Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu biya su wannan haƙƙi.